Shugaban mulkin sojin Nijar ya ba ni saƙo zuwa ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inji Sunusi Lamiɗo Sunusi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Shugaban mulkin sojin Nijar ya bani saƙo zuwa ga Tinubu, inji Sarkin Kano Murabus, wato Sunusi Lamiɗo Sunusi. Sarkin Kano na 14 Alhaji Muhammad Sunusi ya gana da shugaban sojan da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar, Abdurrahmanu Tchiani, a babban birnin Yamai, inda ya ce ya ba shi wani saƙo ya isar wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan na zuwa ne bayan ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta yi barazanar ɗaukar matakin soji kan sojojin da suka yi juyin mulki a zummar tilasta musu mayar da mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum. Inji Sarki Sunusi ya ce, ba mu taɓa samun matsala tsakaninmu da Nijar ba, kuma ba ma fatan Allah ya kawo matsala. Bai kamata shugabanni da na addini da na al'ada da kuma shugabanni na al'umma wanda suke da hanya su tsaya su sanya ido a kan wannan abu ba. Ko da yake sarkin bai fallasa irin saƙon da ya karɓo daga sojin na Nijar ba, amma ya bayyana cewa saƙo ne mai kyau ga da ya karɓo. Sarkin ya bayyana cewa ziyararsa ta buɗe ƙofar zaman tattaunawar sulhu domin magance wannan rikici na siyasa. Tsohon gwamnan na Babban Bankin Najeriya ya gana da sojojin ne bayan sun ƙi zaman wani taro tare da wakilan ƙungiyar Afirka ta AU da kuma ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ta ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS, har ma da wata babbar ƙungiyar da ta kai ziyara an ƙi sauraron ta, ta jakadancin Amurka. Sarkin Sunusin dai shi ne shugaba mabiya ɗariƙar Tijjaniya ta Afirka, kuma Nijar na da ɗimbin mabiya wannan ɗariƙa. Wannan ce ya samu darajar ganawa da wannan shugaba na sojin Nijar wanda ya yi juyin mulki, kuma ya ba shi saƙo ya ba wa Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, a kan zaƙalƙalewar da ya yi na cewa zai yaƙi ƙasar Nijar, wanda bai samu goyon bayan sanatocinsa ba da kuma al'ummar arewacin Najeriya akan wannan badakala da ake so a afka. Ƙasar Nijar dai ƙasa ce wacce ake tunanin cewa a da ƙasa ce guda ɗaya, wanda Turawan mulkin mallaka suka zo suka raba arewacin Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Wannan ce ta jawo cece-kuce ganin cewa an raba Najeriya da Nijar, kowa ya ci gashin kansa. Amma ba za a taɓa rabuwa da ƙasar Najeriya da kuma Nijar ba saboda irin auratayya da aka yi a tsakani, sannan kuma da irin masarautu ɗaya, al'adu ɗaya, wanda duk duniya babu wata ƙasa da suke 'yan uwan juna sama da Nijar da kuma arewacin Najeriya. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.